Al-Kaba'ir na Imamu Az-Zahabi rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'atan. Yau insha Allahu da taimakon Allah ta'ala za mu tashi akan babban zunubi na 51, Al-Kabiratu Alhadiyatu wal khamsun. Yazlimuna an-nasa wa yabghuna fil ardi bighairi al-haqqi ulaika lahum adhabun alim. Wa qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam: inna Allaha awha ilayya an tawada'u hatta la yabghi ahadun ala ahad wa la yafkharu ahadun ala ahadin. Rawahu Muslim. Wa fil athari: law bagha jabalun ala jabalin laja'ala Allahu al-baghi minhuma dakkan. Wa qala sallallahu alayhi wasallam: ma min dhanbin ajdaru an yu'ajjila Allahu li sahibihi al-uqubata fi ad-dunya ma'a ma yaddakhiruhu lahu fi al-akhirati min al-baghi wa qati'ati ar-rahimi. Wa qad khassafa Allahu biqaruna al-arda hina bagha ala qaumihi, faqad akhbara Allahu ta'ala anhu biqawlihi: inna Qaruna kana min qaumi Musa fabagha alayhim, ila qawlihi: fakhasafna bihi wa bidarihi al-ardh. Qala Ibn al-Jawzi rahimahullahu ta'ala fi baghi Qaruna aqwal. Ahaduha annahu ja'ala lil-bughyati ju'lan ala an taqdhifa Musa alayhi salam binafsiha, fafa'alat, fastahlafaha Musa ala ma qalat, فأخبرته بقصتها مع قارون، وكان هذا بغيه، قاله ابن عباس. والثاني أنه بغى بالكفر بالله عز وجل، قاله الضحاك. والثالث بالكفر، قاله قتادة. والرابع أنه أطال ثيابه شبرا، قاله عطاء الخراساني. أنه كان يخدم فرعون فاعتدى على بني إسرائيل فظلمهم، حكاه الماوردي. قوله فخسفنا به وبداره الأرض، الآية. لما أمر قارون البغية بقذف موسى على ما سبق شرحه، غضب موسى فدعا عليه، فأوحى الله إليه: إني قد أمرت الأرض أن تطيعك فمرها. فقال موسى: يا رب خذيه، فأخذته حتى غيبت سريره. فلما رأى قارون ذلك ناشد موسى بالرحم، فقال: يا أرض خذيه، فأخذته حتى غيبت قدميه، فما زال يقول: يا أرض خذيه، حتى غيبته. فأوحى الله إليه: يا موسى وعزتي وجلالي لو استغاث بي لأغثته. قال ابن عباس: فخسفت به الأرض إلى الأرض السفلى. قال سمرة بن جندب: إنه كان يوم يخسف به قام، إنه كان كل يوم يخسف به قام. قال مقاتل: فلما هلك قارون قال بنو إسرائيل: إنما أهلكه موسى ليأخذ ماله وداره، فخسف الله بداره وماله بعد 3 أيام، فما كان له من فئة ينصرونه من دون الله، أي يمنعونه من الله، وما كان من المنتصرين، أي من الممتنعين مما أنزل الله، والله أعلم. اللهم إنك إذا قبلت سلمت، وإذا أعرضت أسلمت، وإذا وفقت ألهمت، وإذا خذلت اتحمت. اللهم أذهب ظلمة ذنوبنا أو ظلمة ذنوبنا بنور معرفتك وهداك، وجعلنا ممن أقبلت عليه فأعرض عمن سواك، واغفر لنا ولوالدينا ولسائر المسلمين، آمين. Imam Az-Zahabi a cikin littafin Al-Kaba'ir, Allah ya masa rahama, a cikin babban zunubi na 50 ya buɗe da cewa shine al-baghyu. Al-baghyu ka iya cewa kaman zalunci ko wato wuce gona da iri da cutar wani.
Allah ya ce innama sabilu ala alladhina yadhlimuna an-nasa yabghuna fil ard ulaika lahum adabun alim. Kafin wannan ayar Allah ya yi bayani wa jaza'u sayyi'atin sayyi'atun misluha faman i'tada alaykum fa'tadu alayhi bimithli ma i'tada alaykum, har inda ya ce wa man intasara ba'da zulmihi fa ulaika ma alaihim min sabil innama as-sabilu ala alladhina yadhlimuna an-nasa wa yabghuna fil ardi bighayri al-haqq. Duk wanda ya ɗauki fansa an zalunce shi, wa man intasara ba'da zulmihi, duk wanda ya aka zalunce shi ya rama, to wannan bai yi laifi ba kuma ya sauke nauyi. Amma wanda yake da kadai wanda ake da hanyar magana a kansu ko su kansu ko zarginsu, alladhina yadhlimuna an-nasa bighairi al-haqq, masu zaluntar mutane ba da haƙƙi ba. Mahallu shahid wa yabghuna fil ardi, suna baghiyu a bayan ƙasa ba tare da haƙƙi ba. Waɗannan su ne suke da azaba mai raɗaɗi. Sun yi laifi, sun saba wa Allah, sannan kuma Allah zai musu azaba. To wannan da shi ya buɗe wannan fasali. To amma bayanan da zai kawo da hadisai da wasu ayoyin zai daɗa haskaka mana me ake nufi da baghyu. Wa qala nabi sallallahu alaihi wasallama, annabi ya faɗa a hadisin Imam Muslim, lalle Allah ya yi wahayi zuwa gare ni cewa ku yi tawadu. Inna Allah auha ilayya an tawadu. Allah ya mini wahayi cewa ku yi tawadu, ku kankan da kanku, kar ku yi girman kai. Hatta la yabghi ahadun ala ahad. To kaga bagyun kenan. Ku kankan da kai, kada wani ya zalunci wani, kada wani ya wuce gona da iri akan wani, kada wani ya nuna fifikonsa akan wani ya zalunce shi ya cuce shi. Kamar yadda zai kawo mana abin da Ƙaruna ya yi wa mutanensa. La yabghi ahadun ala ahadin. Sannan ce wala yafkharu ahadun ala ahadin. Kada ɗaya ya yi alfahari akan ɗan uwansa, ya nuna cewa ai na fi ka, kai ɗin banza, kai ɗin wa, kai da ba ku da asali, kai da baka da kaza, na fi ka arziki, na fi ka wadata, na fi ka mulki, ni ɗan dangi ne, iyayena kaza ne, ni a garin nan mu ne kaza. Irin waɗannan maganganu na ƙazanta, na nuna alfahari da nuna wani naka ƙasƙantacce ne, shine albaghi. Ƙazanta ce, ɗabi'a ce mara kyau, bai kamata mu rinƙa aikata ta ba. Abin ya fara fitowa fili ko? Duk mai ilimi da yake zuwa makaranta bai zai buɗe bakinsa yana faɗin irin waɗannan kalmomi ga ɗan uwansa musulmi ba. Alfahari. In kana gadara ka fi wani, kai ma wani ya fi ka. Abinda ba kasuwa ka je ka saya ba, arzikin nan fa Allah ne ya ga dama ya baka, ba kuma ka fi kowa nema ba. Idan Allah ya ga dama sai ya ƙwace abin da ya baka. Wani attajiri wata rana muna karatu da asuba ya zo wucewa a masallaci, ya ji wani karatu da muka yi na irin yadda Allah ke ƙwace wadata in ya bawa mutum. Wucewa kawai ya zo ya ce ya zo ya zauna. Ya ɗaga hannu ya ce malam na da bayani. Ya ce malam ka gani nan a nan garin? Ya ce a kasuwa kawai kuɗina ya fi ƙarfin a zuba su a buhu ko a leda a kai banki. Motar bankin nake gayyatowa ta zo ta loda. Wallahi. Ya ce wallahi malam kuɗina yarana ne kwana ake ana irga kuɗin ciniki a nan garin Kano. Kwana ake ƙirgen kuɗi Yara akan kuɗi suke bacci. Lokacin ana cash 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 cash. Ce na mallaki gidaje, na mallaki ababen hawa, na mallaki gidajen haya, na mallaki kadarori, na yi kaza, na yi kaza, na yi kaza. Ce amma yau malam ina shaida maka, a masallacin unguwarmu in an zo ana raba abincin sadaka na azumi ina cikin masu ba da sunana. Ai yanzu ina tuna dattijon nan, ko yana raye ko ya mutu Allahu alam, ban taɓa ganin sa ba. Ya ce abin da ya saura mun kaɗai a duniya bayan waɗannan abubuwan, gidan da nake ciki, shi ma yarana ne suka sace takardun, suka ce in muka bar wa dattijon nan gidan ma zai kaɗar da shi. Ya ce kuma da sun bari wallahi sai na sai da shi. Ya ce ai ana rage tsawo, in kana cikin babban gida abubuwa sun yi ƙasa sai a ce ka rage tsawo, sai ka sai da shi, sai ka tafi can wajen gari, sai ka sai wani ƙarami, wasu yaran ka sassallame su, kowa ya kama gabansa, sai ka haƙura da uwarsu, an rage tsawo. Ya ce su suka ɗauki takardun da na sai da gidan. Me na yi wa Allah? Ya ce wallahi ban sani ba. To ku daina alfahari. Idan Allah ya baka ni'ima, ka lallaɓa ta, kai ta lallaɓawa, ka ce Allah, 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 kar ka raba ni da ni'ima nan. Shi yasa manzo Allah ya koya mana, Allahumma inna na'udhu bika min zawali ni'matika wa fuja'ati niqmatika. Allah, ina neman ka tsare ni daga zawalu ni'matika, kaucewar ni'imarka. Kada ni'imar da ka bani in zo wata rana babu ita ta kauce. Wa fuja'ati niqmatika, da kuma ni'ima azabarka ta zo mun ba aune. Idan lafiya ce Allah ya baka, kai ta addu'a Allah ya tsare maka lafiyar. Saboda duk ranar da lafiyar ta kauce, ciwo ya kama ka, ka zama abin tausayi. Za a iya ɗora maka ciwon da baka da kuɗin da za ka iya shan maganinsa. Idan taimako ne, duk wanda za su taimake ka sun gama taimaka ma har sun gaji, ana jira kawai in za ka mutu ka mutu, in za ka rayu ka rayu. Wallahi akwai mutanen da haka suke rayuwa yau. An tara mai taimakon, an yi aikin, an yi maganin, ya ƙi warkewa. Jarinsa ba zai iya sha masa maganin ba. Ya za a yi? Kawai yana ta maleji, ya haɗa da na gargajiya, ya haɗa da waye waye, haka dai yana ta ciwo dai yana ta cinsa. Kowa ma ya gaji. Alhaji, in za ka warke ka warke, in ma ba za ka warke ba ne to kawai dai mu mun yi iya abin da za mu yi. Akwai mutumin da aka ce ‘ya'yansa da danginsa da suke jinyarsa a asibiti kowa ya da kayansa ya tafi. Tsoho ya ƙi warkewa malam, ya cinye duk kuɗin da za a bayar ya ci. Bashi ya yi yawa a gadon asibiti kuma ya ƙi warkewa, kuma bai zai rayu ba, dole sai a asibiti. Guduwa suka yi. Wa yake taimakonsa? Maƙotan da ake kawowa masu jinya su suke ba shi abinci da rana da waye. Magani fa likitan ya dai ya gama dube-dube ba da in wani ya ga dama ya ba shi sadaka. Ka roƙi Allah kada ya jarrabe ka da irin wannan fitina a rayuwa. Haka wadata malam. Wasu sun samu dama suna masha'a, suna wasa da kuɗi, suna wasa da wadata, suna abin da suka ga dama. Ranar da Allah ya ɗauke, in ka gan shi sai ka tausaya masa. Shine azizu qaumin zalla da annabi ya faɗa, babban mutum a cikin mutane da ya kaskanta. Da yana da dama, da su suke kaza. Ku bi hankali da duniya, ku bi sannu. Ba abin da ya fi maka alheri irin ka bi mai shari'a ta ce ka yi. In ka ga ka samu, Allah ne ya baka, in baka samu ba ka daɗa komawa zai baka. Amma maganar nuna alfahari, na isa, ni ne kaza, la. Hanyoyin da Allah yake girbe mutane da yawa, da yawa. Allah ya mana afuwa. Wa fil athari, ya zo a cikin asar, law baga jabalun ala jabalin, da dutse zai zalunci dan uwansa dutse, dutse fa, babban dutse, yayi wa dan uwansa dutse bagayo.
Wa in ta'ifatani min almu'minina iqtatalu fa aslihu bainahuma fa in baghat ihdahuma 'ala al-ukhra faqatilu allati tabghi hatta tafi'a ila amri Allah. Wannan shi nake magana akai. Baghat tabghi. To in dutse ya wuce gona da iri, dutse ya cuci dan uwansa, dutse inda yana yiwa, Allah sai ya ɗauki baghi a ciki, azzalimi shine baghi, ya nike shi, gashi nan a gabanka. La ja'ala Allahu al-baghi minhuma dakkan dakkan dakka. Ba sai an fassara maka dakka ba ai. Idan dutse ya cuci dan uwansa, dutse ba a ƙyale shi ba, Allah sai ya nike wanda ya cuci dan uwan nasa. To kaifa da zaka mai da cutar mutane shine sana'arka. Ka kashe wanda zaka kashe, ka zalunci wanda zaka zalunta, ka faɗi abin da ka ga dama, ka yi abin da ka ga dama. Allah ya baka mulkin mutane a hannunka, ka zalunce su, ka roƙe su Allah annabi su zaɓe ka, su zaɓe ka kuma ka cuce su. Ya za ka gama lafiya yallaɓai? Kai fa ka zo ka ce don Allah ya jefa maka ƙuri'a, kai ta musu alƙawari, zan muku, zan muku, zan muku. Ka cika jakarka, ka cika aljihunka, ka cika babbar rigarka da alƙawari. Suka zaɓe ka, kana hawa shikenan ka manta da su, kai ta zaluntar su, ka ci kuɗinsu, hakkinsu ya taho ka danne, abin da ya kamata ka yi musu ka ƙi ka yi. To yaya za ka gama lafiya? Ta yaya? Mai ba da fa zaman lafiya, mai ba da ci gaban, mai ba da arzikin, shi ka saɓawa. Su kuma waɗannan tun da talakawa ne, miskinai ne, bayan da za su yi da kai, dole su zuba maka ido. Ai talaka bai da wayo, ai talaka bai waye ba, ai duk abin da ka musu da an zo zaɓe, da an zo an wawwatsa musu ‘ya'yan kaji ne, za su manta sai su dawo su da zaɓen ka. Sai suka manta suka dawo suka da zaɓen ka. Wannan zunubin da ka yi ɗin yana nan a gadon bayan ka, wallahi sai ka biya su hakkin su a kiyama. Wa ahsinu, ku kyautata, inna Allah yuhibbul muhsinin, Allah yana son masu kyautatawa. Ma min dhanbin ajdaru an yu'ajjila Allah li sahibi al-uqubati fi dunya, babu zunubin da ya fi cancanta Allah ya gaggauta sakayya da uquba a kansa a cikin duniya kafin a je lahira, ma yadakhiru lahu fil akhirati, bayan tanadin da Ubangiji yayi akan wannan a lahira, min al-baghi, irin baghi, zalunci. Shi zalunci malam, kafin a mutu ake fara girban tsayar da aka yi. Duk wanda ya cuci mutane kafin ya mutu, in Allah ya so ya yarda, insha Allah sai Allah ya tozarta shi kafin ya mutu. A haka za ku gan shi, wataƙila an manta, amma sakayyar tana fara binsa. Da suna jin irin wannan wa'azin, suna jin wannan karatun, da ba su zalunci mutane ba. Yanzu malam ku duba zaluncin da ake a ƙasar nan, ku duba zalunci ta ko'ina, ɓarna ta'adi. Wani idan yayi wani abun ba za ka ɗauka wai ɗan adam ma zai iya wannan abun ba. Rashin tausayi, rashin jin ƙai. Kame da ran ɗan uwanka kamar yadda za ka murƙushe kiyashi. Kiyashi ko cinnaka in ta dame ka sai ka sa yatsa ka murƙushe ta. Haka wasu suka mai da ran mutane yau. Me aka musu? A'a, sun samu dama, ƙarfe ne a hannunsu, su yi abin da suka ga dama.
Yace irin wannan zalunci da kuma yanke zumunci, wa qati'atur rahimi. Duk mai yanke zumunci shi ma ya jira kafin ya mutu sai ya girbi rashin zumuncinsa. Yau an wayi gari wanda zai fara ƙinka shine ɗan uwanka da jini ya haɗa ku da shi, shi zai fara ƙyamarka, shi zai guje ka tukunna. In ɗan zaman gari bai zo kuka gaisa da shi ko yi maka zumunci, wannan ba wani abu. In wanda kuka haɗu a makaranta ko kasuwa ba ku yi zumunci ba, amma abu mai ciwo ɗan uwanka ya guje ka. Me yasa? Wataƙila ka masa wani laifi, shi bai zai maka afuwa ba. Wani ya faɗa wa ɗan uwansa uwa ɗaya uba ce, wallahi ni da wani da har abada ba ni ba shi. Kuma tare suka yi zaman ciki ɗaya, ɗaya ya sha nono ya bar masa, shi ma ya kama ya sha. Me ya haɗa su? Wani abu na duniya. Wani kuma kawai zai ƙaurace maka ne, me yasa? Baka da abin da zaka ba shi. An mai da rayuwa yau in kana da shi zaka bani ina tare da kai, idan babu ni ba zan yi zumunci da kai ba. Kai za a iya wayar gari ma ɗan uwanka ma a ce kai danginka ne, ce a'a shi bai san ka ba, shi ba danginka ba ne, saboda talaucin da Allah ya jarabe ka da shi. Duk wanda ya yi nisan kwana a cikin ku zai ga wannan. Haka muke tun daga gida mun tashi muna da 'ya'yanmu, ba ma kai su su gaida iyayenmu, ba ma kai su gaida yayanmu, ba ma kai su gaida innanmu, ba ma kai su gaida hajiyarmu. Ballantana wanda yake da dangi a ƙauye ko iyaye a ƙauye, tunda ya shigo birni, ya auri 'yar birni, 'ya'yansa duk 'yan birni ne, ba zai taɓa ɗaukan ɗansa ya kai shi ƙauye ba. Shi fa daga ƙauyen ya fito, ya zo ya gina tamfatsetsen gida, amma akwai tushensa a ƙauyen. Ya tuzartar da iyayen, ya tuzartar da ƙauyen, sannan ya nuna wa 'ya'yansa ga a nan suke, alhali ga can can ne tushensu. Wataƙila can idan ana ba da sarauta in ya kai su za a iya yiwuwa wata rana su samu sarauta. Nan fa bariki ne, ba zumunci. Da yawa mutane suna rabuwa da 'yan uwansu kawai saboda Allah ya musu wadata sun shigo birni, musamman garin nan. Yana da yawa, yana da faɗi, uzurori suna da yawa, ayyuka suna da yawa. Amma da yawa akwai mutanen da suke shigowa su watsar da danginsu da 'yan uwansu, ba su ma san da su ba. In shekaru suka tafi can, shikenan, 'ya'yanka ba san ina iyayenka suke ba. Za a iya tambayan ɗanka ina gidan kakanka, bai sani ba, saboda baka taɓa kai shi ba. Ko kuma uwarsu ta karɓe maka su, ita 'yar birni ce, ta hana 'ya'yanka zuwa ƙauyen. Duk wanda ya yanke zumunci baya yi da 'yan uwansa, to ya aikata zunubin da kafin ya mutu sai Allah ya tozarta shi. Hanyoyin zumuncin nan suna da yawa, gaisawa lokaci-lokaci, abin ihsani in kana da shi. Haka kurin ma ka je ka gaisa, wallahi na zo mu gaisa ne. Malam, ko wanda ba dangi ba haka kawai ya ga ka niƙa gari ka zo gidansa ya fito kun gaisa, wani lafiya ya gaja, wallahi zuwa ne mu gaisa kawai. Sai ka tafi kana tunanin suka ce ka wani yana da mutunci. To ina ga wanda jini ya haɗa ku. Ɗan baffanka ne, ɗan mamanka ne, ɗan ƙanwar mahaifiyarka ne, ɗan tare kuka tashi gida ɗaya, babanka da babansa kaza dangi ne, a'a ɗan ƙaninka ne, ɗan yaya, ɗan waye. Shi yasa saboda muhimmancin sada zumunci, Annabi ya ce mai yawan sada zumunci yana yawan samun nisan kwana a rayuwarsa. Yawan sada zumunci yana ƙara mutum nisan kwana. Yana ƙara mutum nisan kwana. Idan Allah ya rubuta ma za ka yi shekara 50 ne, kana sada zumunci sai ka yi 60. Ko kuma ka yi 50 ɗin amma ya sa albarka a cikin shekaru 50 ɗin ka yi abin shekara 80 ma bai yi ba. Ko mutum yana da kuɗi ko bai da kuɗi, ko yana da hali ko bai da hali, in dai danginka ne, ka je ku gaisa. Ba laifi a je a gaisa. Fisha haka a gaggaisa. To ba ma wannan ba, Mutuwa za a yi, rashi za a yi, ko wani masifa zai faru, mutum ya kasa zuwa ya je ya wa 'yan uwansa jaje. Mutane me suke nema ne? Sai ka zo ka faɗi ka mutu, duk inda kake zaune a nan ɗin gabaki ɗaya zaman unguwa ne ya haɗa ku, ba jini ba ne. Ka faɗi ka mutu, yaranka za su nemi waye uban ubansu, waye kawunsu, waye ɗan uwansu, waye kaza. Babu. Daga ƙarshe sai ka ga mata ne suke juya gidan, saboda ya zubar da 'yan uwansa, ya zubar da danginsa. Wa qad khasafa Allahu bi Qaruna al-ard. Malam Zahabi ya ce Ƙaruna yana daga cikin masu girman kai da nuna isa saboda kuɗi da ya samu. Ya samu kuɗi Ƙaruna. Malamanmu na da, iyaye da kakanni suke ce in kana so ka gane dukiyar Ƙaruna kai haka. In ka toshe kunnenka guda biyu haka zaka ji wani gum, a ce wannan duk ƙaran dukiyar Ƙaruna ce. Saboda wai yawan dukiyar sun kasa bayanin yawanta da ba lallai ka iya ganewa, kuma yaro bai zai iya ganewa. Aka ce in ka toshe haka to wannan ƙarar ita ce dukiyar Ƙaruna. Amma duk wannan abin da ya samu na wadata, sai da Allah ya kifar da shi, ya nitsar da shi a cikin ƙasa, ya yi sinkin ɗinsa a cikin ƙasa, ya nitse. Kamar yadda za ka samu itace, ka samu ƙasa mai laushi, ka danna shi ya shiga cikin ƙasa. Haka Allah ya nitsar da Ƙaruna a cikin ƙasa. Me ya jawo? Albagayu. Ko akan Ƙaruna kaɗai Allah ya saukar da ƙyamar bagayu, ai zance ya isa. Faqad akhbara Allahu anhu, Allah ya faɗa a cikin suratul Qasas tun aya ta 76 har zuwa aya ta 81. Inna Qaruna kana min qaumi Musa fabagha alaihim wa atainahu min al-kunuz ma inna mafatihahu latanu'u bil usbati ulil quwwati idh qala lahu qaumuhu la tafrah inna Allaha la yuhibbul farihin. وابتغ فيما آتاك الله الدار الآخرة ولا تنس نصيبك من الدنيا وأحسن كما أحسن الله إليك ولا تبغ الفساد في الأرض إن الله لا يحب المفسدين. قال إنما أوتيته على علم عندي أولم يعلم أن الله قد أهلك من قبله من القرون من هو أشد منه قوة وأكثر جمعا ولا يسأل عن ذنوبهم المجرمون. فخسفنا به وبداره الأرض فما كان له من فئة ينصرونه من دون الله وما كان من المنتصرين. فأصبح الذين تمنوا مكانه بالأمس يقولون ويك أن الله يبسط الرزق لمن يشاء من عباده ويقدر لولا أمن الله علينا لخسف بنا ويك أنه لا يفلح الكافرون. Har zuwa ƙarshe. Duka wannan akan mutum ɗaya ne wannan ayoyin cikin suratul Qasas. Allah ya ce inna Qaruna kana min qaumi Musa. Qaruna yana cikin mutanen Annabi Musa, dan ka gane daga ina yake. Yayi musu bagayu, girman kai, dagawa, zalunci. Anan za mu karanta menene Ibn al-Jawzi ya mana magana akan yaya Qaruna yi wa mutanen Annabi Musa bagayu ko yi wa Musa bagayu. Allah da kansa ya ce mun bashi daga cikin taskoki na dukiya na arziki, makullan dukiyar Ƙaruna kaɗai ƙarci maciya dawa ba sa iya ɗaga shi. Makullan kawai fa, ba wai ƙofofin ba, a'a, makulli makulli na suto suto na gidan dukiya da arziki da gonaki da gidan dabbobi da menene da zinarai da komai da komai, makullan kawai. Wa atainahu min al-kunuzi ma inna mafatihahu, mafatihahu daga al-miftah ne, makulli. Latanu'u bil usbati ulil quwwa, datti maciya dawa ma'abuta ƙarfi ba su isa su daga ba. Amma ya kama alfahari, wannan alfaharin da na ce maka ɗazu kar ka yi shi. Mutanensa suka ce da shi duk da kuɗinsa, la tafrah inna Allah la yuhibbul farihin.
Daina alfahari ya kai Ƙaruna, Allah baya so masu alfahari. Ka nema cikin abin da Allah ya baka, tunda Allah ya baka kuɗi ka nemi aljanna da kuɗinka. Wabtaghi fima ataka Allahu daral akhirata. Kai ta kashe kuɗinka kana neman gidan lahira, gidan aljanna. Duk da cewa wala tansa nasibaka min ad-dunya, kar ka manta rabonka na duniya, ka ci ka more, ka shakata, ka yi sutura, ka gina gida, ka yi duk abin da za ka yi. Allah ne ya halatta maka, amma ka nemi lahira. Wa ahsin, ya kai Ƙaruna, kana Allahu ilaika, kamar yadda kai ma Allah ya kyautata maka, ya maka arziki. Wala tabghi al-fasada fil ard, ka gani, kada ka rinka baghi, kana al-fasad, kana neman barna, kana yaɗa barna a bayan ƙasa saboda kana da kuɗi, saboda kana da arziki. Inna Allah la yuhibbul mufsidin, Allah baya son masu barna da fasadi. Me yasa suka ce masa kar yayi? Da baya yi da ba za su ce ba. Na'am malam, da kake ganin Allah yana barin wani a matsayin talaka, Allah shi ya halicci kowa, ya san halin kowa. Wani daman abin da ya dace a bar shi a cikin talaucin sai ta rayuwa don ya mutu ya shiga aljanna, amma wallahi in aka bashi kuɗi zai yi fasadi. Daga yaran ka ma za ka gane, daga matan ka ma za ka gane. Eh, saboda na yalwata muku ko da lokacin da ba mu da shi albashi na bai kai haka ba, kun fi mun ladabi, kun fi mun biyayya, kun fi mana kula mana da abinci. Yanzu tun da mun samu wadata na yalwata muku, na muku kaza, kun fara girman kai, kuna nuna kun fi kowa a unguwa, ƴaƴanku sun daban, kuna wulaƙanta abinci, kuna tozarta mutane, kuna kaza ko. To irin waɗannan dama idan suka samu wadata sai sun nuna butulci wa Allah. To a cikin ɗan adam akwai mai wannan halin. To da Allah ya tara maka dukiya ka je ka halaka ka shiga wuta, ba gwanda ya barka cikin talauci kai ta nema da ƙyar da ƙyar ba, ka mutu ka shiga aljanna. To Ƙaruna yana daga cikin waɗanda suka yi alfahari da kuɗin da Allah ya ba su. Malam ya wulaƙanta mutane fiye da yadda kake tsammani. Wulakanci, tozarci, saboda ya samu kuɗi. Kuma daman dai suka ce dama abin da ke sa mutum girman kai su ne abubuwa kamar haka. Ilimi. Duk wanda ya samu ilimi ko na duniya ko na addini, in bai samu control ba, to ilimi yana sa mutum ya girman kai. Ilimi yana kumbura wa mutum kai, sai ya ji shi fa ba iri ɗaya ba ne da kowa. To amma ilimin addini shi kuma ga wanda Allah ya bashi dace sai ya mai tarbiyya. Iya zurfin yadda kake samu, iya kuma yadda yake danne ka, sai ta mai da kai kaji kaman kai ne a ƙasa. Sai kai ta girmama mutane suna girmama ka kuma. Wani ilimin addini kenan. Mulki. Da wahala mutum ya mulki bai girman kai ba sai wanda Allah ya kuɓutar. Ɗabi'ar mulki, ko monita aka naɗa ka aji sai ka kana shan ƙanshi. Monita fa, wallahi. Ko 'yan shara ne aka haɗa maka 'yan shara 'yan uwanka aka ce kai ne shugaban 'yan shara, sai ka ji ana ogaya. In wani ya kira ka da sunanka haka kawai sai ga ya rena maka hankali. Duk inda ɗan adam ya samu fifiko akan wani nasa sai ya nuna wannan mulkin cewa shi fa daban ne. Amma imani shi ke danne mutum. Ballantana waccar kujera babba ta mulki kan ba sai na muku bayani ba, kun sani. Mutum an ɗauko shi shi kaɗai fa, malam, shi kaɗai an tsaye da gari guda saboda shi. Kafin ya zo da awa 2 ba wanda ya isa ya bi titin, ko akuya ce sai an kore ta. Awa 2, duk mai uzuri, mai ciwon ciki, mai naƙuda, mai larura, mai zuwa aiki, duk wanda ya biyo hanyar an datse ba za a bi ba, wa ya faru, wane ne zai wuce. Wani ma saboda mulkin bayan ya wuce da awa 2 ma ba za a saki hanya ba. Awa 2 sai an tabbatar ya isa inda zai isa saboda bala'in tsoron da yake ji. Kada ma wani ya yi sneaking ya shigo ya biyo hanyar ya tsare wasu.
Suna da soja, suna da 'yan sanda, suna da immigration, suna da custom, suna da kyamarori, suna da bindigogi, suna da kayan fada, suna da kaza. Amma kuma har yanzu Allah bai cire musu tsoro ba a cikin zuciyarsu. Mulkin duniya kenan. Amma manzon Allah yana zuwa ya kwanta a masallaci ko ya zauna cikin sahabbai, a zo a kasa gane waye ma annabin a ciki. Wani mutumin ƙauye ya zo yana ce wai ya zo ne ya ga Annabi Muhammadu, ce da Allah a cikin mutanen nan wane ne annabin ne? Shugaban ƙasar duniya ba. Aka ce kai baka san shi ba? Ce wallahi baƙo ne ni, ban taɓa ganin sa ba. Sai aka ce kaga wancan, ga can a tsakiyar mutane, ga can yana wasa da wancan, yana magana da wannan, ai shine annabi. Ce yanzu wannan shine annabi? Ce wallahi shine annabi. Ya je bai yadda ba, ya zauna kusa da shi. To daman an ce masa alamar annabi akwai wani tambari a nan, a nan gadon bayansa, bayan ƙasan wuyansa nan, Muhammadun Rasulullahi. Fatar jikin ce a rubuce haka, Muhammadun Rasulullah a fatar ce. To annabi da mayafinsa yana zaune yana hira da mutane, sai wannan mutumin sai kamar yayi kuskure haka, kamar zai tashi haka, sai dan fisge mayafin, sai mayafin sai ya sauka, sai ya ga wannan tambarin. Sai annabi sai ya juya ya gan shi, sai ya dariya, ya ce na san me kake so ka gani. Allahu akbar. Ya in kai ne yau ka je ka taɓa kujerar yallaɓai? Abba, abba, ya ka gani? Haka kullum ma bai ma zo ba ma za a ita dukan ku a hanya. Kana tafiya da babur ɗinka sai dai ka ji an shauɗa maka tsumagiya, kauce, shagiya, ki gafara shagiya. To yana mulkanka, kai fa kuma ka bashi ƙuri'a ya hau fa. Kai ka bashi ƙuri'a ya hau yake mulki, yanzu kuma in zai wuce sai an dake ka. Eh, maganin ka. Ko ba kai ka bayar ba? Wannan yallaɓai wa ya bashi? Ba mu ka bashi ƙuri'a ba? Amma in ya zo kuma a kori kowa. Lokacin da zai zo neman ƙuri'a zai sake dawo kuma sai a ce duk kowa ya zo, a zo jama'a, a zo duk a zo. An kira sunan kowa ba fa. Mulkin duniya haka yake. Wai don ku rinka gane bambancin tsarin Allah da kuma abin da ɗan adam shi yake tsarawa. Shi tsarin ɗan adam is full of selfishness, full of selfishness da injustice, tsabar bala'in son kai da rashin adalci. Amma tsarin Allah yana kula da adalci. Ƙaruna, mutane suka ce la tafrah inna Allah la yuhibbul farihin wabtaghi fi ma ataka Allahu ad-dar al-akhirah wa la tansa nasibaka min ad-dunya wa ahsin kama ahsana Allahu ilayk wa la tabghi al-fasada fil ard inna Allah la yuhibbul mufsidin. Ka san me ya ce musu? Kai kai, innama utituhu ala ilmin indi. Wannan kuɗin fa tsabar bala'in ilimi na ne ya bani. Ina da ilimi ne, na iya neman kuɗi, na iya business. Shi yasa kuka aka bani wannan kuɗin, utituhu ala ilmin indi. Take Allah ya bashi amsa ce awalam ya'lam anna Allah qad ahlaka min qablihi min alquruni man huwa ashaddu minhu quwwatan wa aktharu jam'a wala yus'alu an dhunubihim almujrimun. Ƙaruna yanzu bai sani ba mun halakar da wasu ƙarnoni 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 da yawa, ƙarni duk ƙarni ɗaya shekara 100, ƙarnoni da yawa waɗanda suka fi ƙaruna kuɗi. Ashe Allah ya yi wasu da suka fi ƙaruna tara kuɗi, aksaru jama'a. Ya ce bai sani ba mun halakar da su da suka yi girman kai, ko tambayan su ba a yi, zunuban su ba a yi, mujrimai kawai. Shine Allah ce fa khasafna bihi wa bidarihi al-ardh, sai muka nitsar da ƙaruna. Da Allah ya zo masa sakayyan abin da yana kallo malam kawai sai ga yana nitsewa a cikin ƙasa, yana kan gadonsa na mulki.
Gadon ya nitse, kafar gado ya nitse, kafafuwansa suna jela jela, sai ya ga suna shiga ƙasa. Za mu zo mu karanta da ku yanzu a nan. Yana kallo. Annabi Musa cewa yake, ya ƙasa cinye shi, ya ardu khudhi, ya ƙasa cinye shi. Da ya ga zai tafi sai ce, ya Musa, ina haɗa ka, ka lura da zumunci, ni fa ɗan uwanka ne. Ka lura da zumunci, ka lura da jini, ka lura da dangantaka. Za ku ji me ya faru. Allah ya ce, fa ma kana lahu min fi'atin yansurunahu min dunillah wa ma kana min almuntasirin. Babu wata jama'a da za su taimake shi ba Allah ba. Kai idan kana jin ka tara mulki ko sarauta, ko kana jin kana da kuɗi ko matsayi, kar ka taɓa tsammanin radda Allah ya kama ka akwai wata al'umma ko wasu sojoji ko wasu jami'ai ko wasu masu gadi ko wanda kake mulka ko wanda kake basu ko wanda kake musu kaza ko waɗancan iyayen gidanka da suke ziga ka ko suke ganin su suka kawo ka, yansurunahu min dunillahi, da za su taimake ka ba Allah ba. Wa ma kana minal muntasirin, wallahi baya cikin wanda za a taimakawa. Allah ya yi fushi. Da shi da gidansa gaba ɗaya haka Allah ya nitsar da gidan. Kar ka ga yadda gidan Ƙaruna yake, mai kuɗin gari, mai kuɗin ƙasa. Ya rayu da annabin Allah, Annabi Musa, da ana ba da labari lokacin da ya tafi Madayana, da ƙafa ya isa Madayana, takalminsa ma da ya cinye, ko takalmi ba da shi. Annabi Musa yana annabin Allah ya isa garin Madayana, yunwa ta ishe shi, yana cewa ya Allah a bani yadda zan ci abinci. Ya ga wannan 'yan mata da suka zo neman ruwa, ya shayar da su, ya ɗiba musu ruwa a rijiya, ya ce ku tafi gidanku. Bayan ya ƙoshi, bayan sun ƙoshi da ruwa, ya ba su a tulunsu sun fita sun tafi, ya je kwanta a gindin bishiya Annabi Musa. Shi rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir. Haka malamai suka fassara cikin fassarar cewa yana buƙatar Allah ya masa wani taimako, yana cikin buƙata, yunwa ma ta ishe shi. Saboda ya gudo daga Misra, Fir'auna ya koro shi, ya ci tafiya, ya zo nan kuma ya yi aikin Allah, ya taimako, bayi da wanda zai ɗauki nauyinsa, bayi da masauki, bai da komai. Ka duba annabin Allah, yau ga can wani kuma fasiki fajiri, Allah ya tara mai duniya. Shi yasa kullum mutum da yana tunani, kar ka tsammanin dan kana da kuɗi yana nuna kafi kowa ne a wajen Allah, ba haka ba ne. Wallahi jarrabawa ce, wallahi tallahi jarrabawa ne. Kaga mulki jarrabawa ne, ilimi jarrabawa ne, kaga tara mutum dukiya da kuɗi jarrabawa ne. Kuma iya yawan kuɗinka iya yawan daɗe wanda za ka yi gaban Allah da hisabi. Iya yawan abu, ko a nan duniya ai ka sani, iya yawan abin da ka tana yawan lissafinka. Ko tashi aka zo daga gida, a kori kura ba za ta ɗebi kayanka ba, ka fi ƙarfinta. Wani kuma bawan Allah kurkura ma ta yi yawa, ina kayan ce babu, kurkura ta kwashe. Wani wallahi tallahi a keke ake ɗiban kayansa zai ƙaura. Wani ko wallahi tireloli ne za su ɗebi kayansa. Na'am, iya daɗewanka, iya abin da ka tara, iya abin da zai biyo bayan ka. Haka kuɗin da ka tara su ma duk kowane kwabo sai an ma lissafi. Har yanzu baka fahimci cewa tara kuɗi jarrabawa ba ce. Mulki kuma iya yawan jama'ar da ka mulka, iya yawan lissafi. Don kowane mutum ɗaya fa da ka mulka, wallahi sai an yi hisabi da kai da shi. Ana fahimta kuwa? Magana tana da nauyi fa, ba ta da daɗi. Yasa su magabata sam mulki ba sa so. Wani malami yana gari yana karantarwa, yana yadda da'awarsa, alƙalin garin ya rasu. Sai ya ji ƙishin ƙishin ɗin, ai sarkin gari ya ce tunda ba wanda ya kai wani ilimi shine babban malami, za mu naɗa shi alƙali. Wallahi al'azim malam cikin dare ya tattara da shi da iyalinsa ya gudu. Aka ce ah, to ya aka yi gudu? Aka ce gaba ɗaya da shi da matar tasa da 'ya'yan nasa duk akan dabba ɗaya suka haɗu da kayansu. To me suke ba su da wani kaya? Haka ya gudu kurin. Aka zo gidan sai da aka tarar da shi kufai ba kowa. Yana ina? Ya gudu. Me yasa? Ya ce baya son a bashi mulki, baya son shugabanci, alƙalanci ce ba zai iya ba. Kai kuma yanzu ana nan har kashe mutane kake saboda ka ci ƙuri'a.
Ka je ka ce in ba su ba mu ba, ku kashe wanda za ku kashe, ku ƙona duk wanda za ku ƙona, sai mun zo da ƙuri'an nan, in sai mun kawo kujerar nan, duk abin da za a yi kujerar nan sai ta zo, in za a yi dalar gawan mutane ne sai mun kawo kujerar nan. Haka wasu mahaukatan 'yan siyasa a cikinmu suke faɗa. Dalarwa za a yi gawarka da gawa ta da gawan wani, ka ba shi wuri ya wuce kawai. Duk wanda baya yin mu za mu yaƙe shi. Mulki, dama. A lokacin baya tunanin lissafin da za a yi masa a talakawan unguwar gabar. Hanya, wallahi tallahi hanya guda ɗaya in baka yi wa mutane ba, kuma akwai damar a yi musu ɗin, sai Allah ya tambaye ka me yasa baka musu hanya ba. Raƙumi ne ya taho tsakanin Madina da Sana'a, ya yi tuntuɓe. Umar Ibn al-Khattab yana khalifa ya ce ina jin tsoron kada Allah ya tashe ni ranar tashin alkiyama ya rutsa ni ya ce ya Umar, ka shugabanci mutane dukiyarsu tana hannunka, yaya aka yi ka bar hanyar raƙumi baki gyara ba, raƙumi ya taho tsakanin Madina da gari kaza ya yi tuntuɓe, sai mun maka azaba. Umar wallahi ya faɗa. Nawa ne zai zo ba hanya ta cike ko ta toshe Allah ya isa sai ta bi ka ba. Yasa kake ganin abin yana lalacewa. To amma dai wannan labarin karatun bai da daɗi, ba a son sa, kuma bari mu bashi haka. Ba a so mulki. Idan mutum ya hau mulki ko yana neman mulki baya son irin waɗannan maganganun. Kawai a bashi kujerar. Kai ina gaya maka ne saboda kai mai tasowa ne, kai yaro ne, matashi ne. In ka shirya wa wannan bismillah. Waye zai kuɓuta? Duk wani mai mulki a kiyama zai tashi ne a ɗaure. Tamau! Me zai kwance shi? Adalcin da yi. Sai silakin kama kwancewa. Idan bai yi adalci ba, to wannan ɗaurin da shi za a wulla shi jahannama ta yadda ba zai iya sa hannunsa ya kore gaushin wuta a fuskarsa ba. Qala innama utituhu ala ilmin indi awalam ya'lam anna Allah qad ahlaka min qablihi min alquruni man huwa ashaddu minhu quwwatan wa aktharu jam'a wa la yus'alu an dhunubihim almujrimun. Shine malai ya ce fa khasafna bihi wa bidarihi al-ardh fama kana lahu min fi'atin yansurunahu min dunillah wama kana min al-muntasirin. Kaje cikin suratul Qasas ka dan karanta kissar Annabi Musa da Karuna, zaka karu ƙwarai da gaske. Zaka ga yadda masu kuɗi suke nuna isa, zaka ga kuma yadda Allah ya maganin mai nuna isa. قال ابن الجوزي رحمه الله تعالى في بغي قارون أقوال. Ibn al-Jawzi yake cewa Allah ya ce fa baga alaihim, Qaruna yayi baghiyu. To menene baghiyu? Bari ku ji abubuwa guda huɗu suka faɗa. Na farko, annahu ja'ala lil baghiyati ju'lan ala an takhzifa Musa alayhi salam bi nafsiha fa fa'alat. Ka san me yayi? Saboda yana da kuɗi sai ya samu wata karuwa. Karuwa ya samu shiwa shi Karuna. Yace ke ki je ki yi wa Musa ƙazafi ki ce ya neme ki. Malam kaga yadda ake faɗa da bayan Allah ko? Kana zaune lami lafiya in dai kana faɗan gaskiya sai dai ka ji pop an ƙulla maka wani sharri ya fita, musamman a irin wannan zamani da mutum yana kwance a gadonsa zai ga abin da aka yi. Kafin ka farga ka kare kanka labari ya yaɗu a cewa ne ya lalace. Irin wannan zamani da yake cike da abun tsoro, za a iya ɗauko muryarka, za a iya ɗauko hotonka, za a iya ɗauko hoton rigarka, za a iya ɗauko komai a maka tsirara. Kai fa ba tsirara kai ba, za a kwaɓe maka riga, ga hotonka, ga muryarka, ga shi kai tafiya a haɗa ka kana zina da mace, kuma a danna a nuna shi duniya a gani a ce wallahi wane ne, a kai duba ba shi ba, wallahi shi ne. Allah In dai wannan duniya kuma yaro ƙarami watakila bai kai shekara 20 ba zai iya wannan. Irin wannan zamanin da kana masallaci za a iya juya masallacin a mai da shi gidan giya da barasa. Hoton kawai za a editing kuma a ganka taras kai ne, in kai wasa ma a saka kwanan wata. Yasa yanzu shi bidiyo da kake gani, bidiyo ba hujja ba ne cewa wane ya yi abu. A komi ana iya sarrafa bidiyo. Ana fa iya zuwa a samu wani maɓarnaci ya yi ɓarna, sai a yanke kansa a cire kan, a hoto ne za a cire, sai a ɗauko kanka da gemunka sai a jona masa sai a haɗe, sai a ɗauko rigarka da aka san ka da ita sai a sa, sai a haɗa ka da yarinyar, sai a haɗa ka da matar. Ko a sa ka kana ta rawa haka kurin, kana ci cashewa kana rawa, kuma wallahi malam kai ne a hoto fa amma. To akwai fitina. To shi wannan da babu wannan technology sai ya nemi karuwa, shi ƙaruna kenan. Ya ce zo in baki kuɗi, shine ju'ulan, ya sa mata wani tamanin kuɗi saboda mai kuɗi ne. Ki je ki masa sharri, shi wannan mutumin da yake cewa shi annabin ne. Kawai sai ta je ta yi wa Musa ɗin ƙazafi, ta yi mai sharri. Annabi Musa ya haɗu da ita, ya ce zo nan. Ta zo, ya ce ki rantse da Allah abin da kika faɗa. Sai kin rantse da Allah. Hassan mai amfani wannan kisar malam? Dan Allah ku rinƙa gane karatun nan. Duk inda wani mutum mai muhimmanci yake cikin al'umma kuma yana kira akan gaskiya, to fa ba za a bar shi zauna lafiya ba. Zai iya gamuwa da sharri, zai iya gamuwa da makirci. A'a, to yanzu duba Jureju, hadisin Bukhari. Shi Jureju ba ma fa wa'azi yake ba a Banu Isra'ila. Jureju fa bi ibada yake kawai, a wajen gari yake a daji, ya dan gina gidansa na itace, yayi bene itace, a cikin ganye da itace yake kwana Jurej. Bai da aiki sai sallah, sai dai ya fita ya ci abinci. Amma sai da aka masa sharri, wata mata a garin ta yi zina, ɗan cikin shege, aka ce waye miki ciki? Ta ce Jureju ne. Aka ce Jureju mai sallah? Ta ce shi ne. Sai da aka ɗauko Jureju daga gidansa, bawan Allah da ko fita baya yi, aka kawo shi ƙofar gidan sarki, ya yi ido biyu da karuwa, ga jariri aka miƙa masa, aka ce ga jaririnka, ya ce ba nasa ba ne. Aka ce naka ne, ya ce ba nasa ba ne. Ya ce mu gan shi, ya karɓa, ya ɗauki cikin jaririn ya bugi cikin, ya ce ya babus man abuk. Babus sunan jariri ne a yarensu a can. Ya ce kai waye ubanka? Kawai ɗan jaririn sai ya ce mai kiwon awaki ne. Mai kiwon awaki ne. Sai Jureju ya ce to kun ji ubansa, ni mai sallah ne, ni mai ibada ne, kuma da ni masauki na. La, ashe ba shi ne babansa ba. A sharri. Aka ce za a gina masa, sarki ya ce za a gina masa gidansa na zinari da azurfa, za a masa kaza, za a masa kaza. Jureju ya ce ba na da buƙata, ku gina mini itace da katako da ganye, ku mai da ni. To wannan fa ba wa'azi yake ba, an yi masa sharri. To ina ga wanda yake, in dai zaka buɗe baki kai wa'azi zaka faɗi laifin wani, zai ce wallahi da kai da shi kake. To sai ku kula, musamman zamani ya canja, musamman yanzu malaman sunna malam bin su ake gaba gaba, harafi harafi, ana neman ya za a kama su. Wallahi malam, akwai wanda aka sa su aikin su su ta bibiyan kasussuka da karatuka malamai na sunna da suka gabata, musamman wasu da ake so a wulaƙanta. Ku nemo duk inda ya magana ta tashin hankali, ko ku nemo wurin da za a iya makala masa a ce yayi kaza, kurin sai a sake shi. Daga nan sai ka ji an ce an kai ka kotu. Iya abin da za su iya yi daman kotu ne.
Iya barazanar kotu. Abu na gaba shine mutuwa da kisa. Shi kuma suna jin tsoro su yi, saboda in sun kashe kuma su ma za a kashe su. A duk malamin da ka kashe ai yana da mabiya shi ma ko? Ai ba zuba ido za su yi ba su ma. To sai an bi a hankali. Da lokacin da mutum Allah ya bashi girma, to yayi taka tsantsan da bakinsa, sannan kuma yayi haƙuri da mutane, kuma fa ya dage da addu'a. Duk wanda ya hawa wannan hanya to ya dage da addu'a, ya rage bacci, wallahi ba za su barka ba. Kuna tare da ni? Yau ga Annabi Musa an ba wa karuwa kuɗi aka ce ta yi mai sharri kuma ta yi. Ya ce ki rantse. Ya ce a a a gaskiya ba zan rantse ba. Kaji kaji Karuna ne ya kira ni ya ce kaza ya ce kaza, fa akhbaratu bi qissatiha ma Karuna. Malam ya ce, Ibn al-Jawzi ya ce wa hadha baghyuhu, wannan shine fa baga alaihim din. Annabi Musa ya cuta ya sharri da Banu Isra'ila. Ibn Abbas ya fassara wannan aya da haka. Kaji ɗaya? Ashe ana iya ba wani kuɗi ya maka ƙarya. Ashe wani yana iya zuwa ya karɓi na cefa ne, ya fito ya bayani ya ce kaza kaza ne. Mai ilimi duk ya san ana yin wannan, jahili shine baya ganewa. Da haka ba koyaushe ba ne dan wani ya zo ya faɗi magana akan wani ya ce kaza wai ka yadda, baka je makaranta ba kenan. Na biyu, annahu baga bil kufri billahi azza wa jalla. Ai bagayun da ya kafiri ne Karuna. Allah ya bashi arziki, ya bashi dukiya, ya bashi matsayi, amma yana bakin ciki me yasa Allah ya daga Musa a kansa? Yayi ta kafirci. Annabi Musa yana aji tsoron Allah, ya ƙi ya bi shi. Wannan haka Zahak ya ce. Qatada ya ce bil kufri, kafiri ne, mugun kafiri Karuna, kafirci kawai ce shine fa baga alaihim. Ra'ayi na huɗu na ƙarshe, annahu atala siyabahu shibran. Zuwa ya ce shi bai sa kaya irin na sauran mutanen gari ba, sai ce in za a yi mai ɗinki a ƙara masa ɗinkin kayansa ya samu taƙi guda haka ya zama yana jan ƙasa. Kayan zinari, kayan azurfa, kayan kwalliya, kayan morewa, ya ja kayan suna jan ƙasa. Haka Imamu Ata ya ce al-Khurasani, ya ce kana yakhdumu fir'auna, yana yi wa fir'auna hidima. Wannan Ƙarunan yana cikin 'yan fadar fir'auna masu yi wa fir'auna hidima. Ai ba mamaki yaron fir'auna ya kafirci, ai ba mamaki. Yayi ta'addanci wa banu Isra'ila, fa zalamahum, ya zalunce shi, ya zalunce su, saboda gani yana da matsayi a wajen fir'auna kuma yana da kuɗi. Daman na gaya muku idan mutum yana da kuɗi ba abin da zai ba in yana bai da tsoron Allah malam. Wani yaro yana neman wata yarinya gangariya, beautiful girl. Tsautsayi ya sa wani ya zo wucewa, ya zo wucewa mota ya kyallaro ta. Ce wannan fa, ce ai kaza kaza an mata miji. Ce ai ina ina, ce an fa mata miji. Waye mijinta? Yana nan har NYSC ma ya tafi NYSC suna waya da ya dawo daga sabis. Ya ce a ina. Ya ce wa ɗan aikinsa, ya ce wallahi sai na aure ta. Bai faga ubanta ba, bai ganta ba, kawai ya ce wallahi sai ya aure ta. Da me? Shede magani jalaku wuyuka fulɓe fulla fullo fullo fulatanci suka ce kuɗi kenan maganin ai maka dariya. Mutumin ka yana can yana ta sa hular NYSC, yana sa rawa kap kap kap, yana tunanin ya gama zai zo. A ina.
Alhaji ya wanke mota, wata ran ya zo ƙofar gida haka da irin yammaci ɗin nan. Ce a ce yana sallama. Waye? Ce Alhaji wane ne. A bata nan. A ce a ta dai leƙo ta gani ana sallama. Magana ce kawai za a gaya mata, wucewa za a yi. Ta fito. A tana zuwa suka yi sa, a ita wallahi an mata miji alhamdulillah. Ce a ke nutsu da Allah. Ya miƙa hannu tukun a gefe aka ya dawo wasu ɗauri sababbi. Bayan sun gaisa ya ce ƙaunaki ba zan faɗa ba saboda suna yankewa. Ya ce ƙaunarta yake yi. Haka kawai shi ya zo ya gaishe ta ne kawai. A gaisuwa. Bai ce komai ba, ce kawai shi ya zo ya gaishe ta ne. Ya miƙa, yarinya ce to ni gaskiya an hana ni karɓan kuɗi a gida. Ce ke karɓi da Allah, arziki ne Allah ka miki. Ta ce to har da wahala, to na gode, Allah ya saka da alheri. Tun daga nan zance ya ƙare. Ya rarumo wani ya ce ki kai wa mama wannan, baba kuma ki gaya mai zan zo in gaishe shi. Haba mutumin ka ya labari. Sai ya fara kira, sai ya ji switch off. Wancan ɗan bauta ƙasa fa, switch off, switch off. Wata ran ya kira, wai me ne? Na daɗe ban gaisa ba, da Allah ka daina yawan kira na, me a ciki? Kai ka je kai abin da za ka. Malam mace, Allah raba ka da sharrin mace malam. A taƙaice dai zance ya lalace. Wancan ya zo ya bayar, ya dada bayarwa, ya dada bayarwa. To abin da Allah ya riga ya kaddara ya za a yi. To ka yi addu'a kada Allah ya jarabe ka da dogon neman aure, musamman in yar budurwarka lafiyayya ne, kaka daɗe, kai maza kai aurenka. In ka bari, wallahi bari ya huce shi yake kawo rabon wani. In ba haka ba kuma ka lafka mata hijabi da niƙabi kullum in za ta fita. Ya ce ni fa wallahi ba na so ina ganin ki kina fitan nan, ba na jin daɗi. Mutane ba su da amana sai wanda Allah ya kuɓutar. Ka kula da wannan? To haka rayuwa take, tana iya canjawa any moment. Allah ka mana canji mai kyau. Ya zalunce su. Allah ya ce fa qasamna bihi wa bidaliyal arda. Lamma amara Qaruna al-bughiyata al-baghiyata biqadhfi Musa ala ma sabaq. Yayin da Annabi Musa ya fada tarkon Qaruna, ya umarci karuwa ta yi je ta yi mai kazabi kamar yadda muka yi abin nan bayani. Malai ce ghadiba Musa fada alai, kawai Annabi Musa sai ya fushi, sai ya masa mummuna addu'a. Yau gama garin mutane ma suka maka addu'a yaya balantana annabi. Annabi Musa ya ce ni za a yi wa haka? Ni zai wa sharri? Bai imani da ni ba kuma ya zo ya man sharri? Ya daga hannu ya mai mummuna addu'a. Fa auha Allahu ilaihi inni qad amartu al-ardha an tuti'ak. Allah ya yi wa Annabi Musa wahayi ya ce ina shaida maka na umarci ƙasa ta ƙasa na ce ta maka da'a, duk abin da kake so ƙasa ta yi maka ta yi maka ya Musa yau. Famurha, Allah ya ce ka umarci ƙasa duk abin da za ta yi. Faƙala Musa ya ard khudihi. Musa ya ɗaga hannu ya ce ya ƙasa ki nitsar da Ƙaruna da ransa, ki nitsar da shi. Fa akhadhathu hatta ghayyabat sarirahu, ta rinka nitsarwa sai da gadon mulkin Ƙaruna ya nitse, yana kallo da 'yan fadarsa haka kawai yana nitsewa a cikin gidansa. Falamma ra'a Qaruna zalika nashada Musa birrahimi, yayin da ya ga yana nitsewa yana nitsewa sai ce ya Musa ina roƙonka saboda zumunci, ina roƙonka saboda zumunci da ke tsakaninmu da kai. Musa ya ce ya ardu khudihi, ya ƙasa cafke shi, riƙe shi, nitsar da shi. Fa akhadatu hatta ghayyabat qadamaihi, ta daɗa damƙarsa har sai da ƙafafuwansa suka fara shiga cikin ƙasa tana nitsar da shi. Ƙaruna ya gafa tafiya zai yi. Ina kuɗi, ina mulki, ina dukiyar da ya tara, ina gidaje, ina makullan taska da suto-suto, ina suke? Sai dai in Allah bai kama ka ba.
Fama zala yaqulu ya ardu khudihi hatta ghayyabathu. Bai gushe ba yana ta cewa ƙasa cinye shi, ƙasa cinye shi, ƙasa cinye shi, sai da ta ɓoye Ƙaruna gaba ɗaya. Fa auha Allahu ilaihi ya Musa wa izzati wa jalali law istagha sabila aghastuh. Sai Allah ya wahayi wa Annabi Musa ya ce ya kai Musa, Ƙaruna yayi kuskure, duk abin da ya same shi da ya nemi taimako na ni Allah da na taimaka masa, na baka, na dakatar da kai, na tsiratar da shi. Amma kun ji a kisar, kun ji ya kira Allah? Ya kira Allah? To haka kafiri yake, haka kuma mai bala'in girman kai yake. Shi ai yafi ƙarfin ya kira Allah. Fir'auna ma mai gidansa da ya ci bala'i ba Allah ya kira ba? Da ya ga ruwa ya sha ruwa ya sha ruwa, ya ce amantu, na yi imani billadhi amanat bihi banu isra'ila wa ana minal muslimina. Fir'auna ya ce na yi imani da abin da banu isra'ila da Annabi Musa suka yi imani, ni ma yau musulmi ne. Allah ya ce ayya al'ana wa qad asaita qablu wa kunta minal mufsidin. Sai yanzu. Amma Karuna bai iya cewa shi ya imani ba, ya ƙiya faɗa. Qala ibn Abbas, Ibn Abbas ya ce fa khusifat bihi al-ardu ila al-ardi sufla, ko fa khasafat bihi al-ardu ila ardi sufla, ƙasa ta nitsar da shi sai da ya je ƙasan ƙasa. Qala Samuratu bin Jundub, Samuratu bin Jundub yake cewa innahu kullu yawmin yakhsafu bihi qama, duk kullun rana ɗaya iya tsawon mutum ake nitsar da shi, sai a danna shi gir tsawon mutum sai a bar shi, gobe ma gir tsawon mutum sai a bar shi. An gama ƙasa ta ɗaya, ƙasa ta biyu, ƙasa ta uku, haka zai ta tafiya, ita tafiya, ita tafiya, ita tafiya. Shine fa khasafna bihi wa bihi wa bidarihi al-arda. Qur'ani kan cewa ma hadda gidan gaba ɗaya aka haɗe tare suke tafiya. Kana ji na? Ka daina shiga gonar Allah. Duk abin da aka ce maka Allah baya so, ka yi ƙoƙari ka daina yi. Kar kai alfahari. Ai bayan Allah kullum istighfari suke. Wallahi tallahi malam, tabdi. In an tashi maka malam, wala sai a kashe ka kana tsaye. Lafiyar ka kalau kana gadara, gobe za mu yi kaza, za a yi kaza, za a yi kaza. Kana tafiya wani zai zo ya make ka. Lafiya kalau ka karɓi aron babur kawai. Barin je nan je in dawo. Ai za ka je ka dawo yanzu ka dawo, ashe ajalin ka kawo. Babur ɗin ƙarshe ne da baka hau ba kawo. Wani ya je ya make ka, yana buge ka ko motsawa ba za ka yi ba. Wani fa kwatar gidansa fa masallaci zai fita da asuba, kwatar gidansa ya sullube ya faɗa kafar, ajalinsa kenan. Ba abu mai ciwo a ɗauke ka ka tafi lahira baka kimtsa ba. Dab. Baka yi istighfari ba, baka yi addu'a ba, baka yi salati ba, baka yi wasiya ba, baka yi, kana cikin masha'arka. Kana jin ai da sauran shekaru za a gina kaza, za a tara kaza, an tanadi kaza, za a yi pap sai wuta ta ɗauke. Haka mutuwa take malam, kamar ɗauke wuta. Ɗib! Mutum sai ta dubawa ya ga a ina ne, sai dai ka ji ana man rabbuk. Wallahi tallahi malam. Dab. قال مقاتل فلما هلك قارون قال بنو إسرائيل إنما هلكه أهلكه موسى ليأخذ ماله وداره. Kaji sharri na biyu malam. Kaga da amma sharri ko? To bayan Karuna ya mutu, Karuna ya halaka, wannan a gaban kowa aka yi. Da suna nan da sun ba da labari. Kawai sai banu Isra'ila sai suke cewa a Musa ne ya kashe Ƙaruna, kuma ya yi masa wannan ne yana masa hassada don ya ɗebe dukiyarsa ya ƙwace mai gidansa. To a wannan riwayar sai aka ce gidan ma sai Allah ya nitsar da gidan. Kaga kenan wancan riwayar shi kaɗai ya tafi. Me dalilin nitsar da gidan? Wannan maganar banu Isra'ila. Sai Allah ya ce oh to gidan ma shi ma ya nitse a gaban mutane, gidan ya nitse ya shiga cikin ƙasa. To saura dukiyarsa a gari, suto suto, kayan arzikinsa ya za a yi? Wa malahu ba'da thalathati ayyam, Dukiyarsa kuma bayan kwana 3 duk aka neme ta aka rasa, duk Allah ya nutsar da ita. Amma kana lahu min fi'atin yansurunahu min dunillah, bai da wasu da za su taimake shi ba Allah ba. Akwai su? Kana jin kuɗinka zai iya maka wani abun Allah ya kama ka? Mulkinka kana jin zai iya maka wani abun kama Allah in Allah ya kama ka? To me yasa suke mantawa in suka tashi rashin kirkin su? Me yasa suke mantawa? Mutum ya buɗe baki ya ta faɗin abin da ya ga dama, ya tozarta wanda ya ga dama, ya wulaƙanta wanda ya ga dama, ya yi abin da ya ga dama. Da suna tuna Allah da sun huta. Ayyamna'unahu min Allah wa ma kana min al-muntasirin, ay min al-mumtani'in, wanda za a tsare a hana su mimma anzalallahu, akan abin da Allah ya saukar akan sun azaba, wallahu alam. To shine yi addu'a, ya Ubangiji idan ka karɓa to ya Allah ka karɓa da sauƙi, idan kuma Allah ɗabi'arka idan ka kau da kai ga barin mutum to ya shiga uku, amma dai Allah ka kuɓutar. Idan ka yi tawfiki to ya Allah sai ka yi wa mutum ilhama kuma. Yaban Allah yake Imamu Zahabi. Idan ka tabar da mutum khazalta, to shi kuma sai kuma ya zama abin tuhuma. Duk wanda Allah ya tabar da shi sai ya zama abin tuhuma a wajen Allah, kuma abin tuhuma a wajen mutane. Ya ce Allahumma azhib zulmata dhunubina, Allah ka tafiyar da duhun zunubinmu da muke aikatawa, binuri ma'arifatika, da hasken saninka da muka yi, wa hudaka, da shiryarka, waje Allah mimman aqbalta alaihi, Allah ka sa mu cikin waɗanda ka fuskanto su, ka juyo kansu, fa a'rada amman siwak, kuma suka juya suka rabu da kowa suka neme ka kai kadai. Waghfir lana, ka gafarta mana, wali walidina, da iyayen mu, lisa'iri wasa'iril muslimina, amin, da sauran musulmi duka gaba ɗaya, amin. Wannan shine ƙarshen wannan kabira da Imamu Zahabi ya kawo. Allah ya saka masa da alkhairi, ya wa'aztar da mu, ya faɗakar da mu, Allah ya raba mu da bagayu. Wa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.